Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. A ‘yan uwa musulmi, ƙabilanci haramun ne a addinin musulunci. Gina soyayya da ƙiyayya akan ƙabilanci, dacewar ƙabila tsakanina da wane, don haka ina ƙaunarsa saboda ƙabila ɗaya da ta haɗa mu, sannan in yi gaba da wani saboda ƙabilar mu ba ɗaya da shi ba, wannan haramun ne a addinin musulunci. Addinin musulunci ana gina soyayya da ƙiyayya akan imani da musulunci. Duk wanda ya amsa sunan musulmi, ya amsa sunan imani, ya yi imani da Allah da manzansa, to wannan ɗan uwanmu ne musulmi, ko da ba ƙabilar mu ɗaya ba, ko da ba garinmu ɗaya ba, ko da ba kalar fatar mu ɗaya ba, ko da ba yankin mu ɗaya ba, wannan ɗan uwanmu ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ɗan uwanmu ne na jika. Duk abin da ya same shi na farin ciki, muna taya shi farin ciki. Duk abin da ya same shi na baƙin ciki, muna taya shi baƙin ciki. Ƙabilanci haramun ne a addininmu na musulunci. Haramun ne ƙabilanci. Haramun ne ƙabilanci. Wajibi ne duk wanda muka ga yana kira zuwa ga ƙabilanci a taka masa birki. Saboda mai kira zuwa ga ƙabilanci yana ƙoƙarin raunata musulmi ne da musulunci. Kira zuwa ga ƙabilanci raunata musulmi ne, raunata musulunci ne. Saboda raba kan musulmi ne. Musulmi suna zaune tsintsiya maɗaurinki ɗaya, suna ƙaunar juna, suna ‘yan uwantaka ta musulunci ta imani, sai wani ya zo yana raba kan musulmi ta hanyar amfani da ƙabila, yana cewa waɗannan ai ‘yan ƙabila kaza ne, waɗannan kuma ‘yan ƙabila kaza ne, mu ne ‘yan ƙabila kaza, waɗancan kuma ‘yan ƙabila kaza. Musulmi suna zaune tsintsiya maɗaurinki ɗaya, suna ƙaunar Allah da manzansa, suna imani da Allah da manzansa, suna soyayya bisa ga doro na tauhidi da musulunci da imani. Sai wani ya zo yana raba su, yana cewa ai wancan kabilar ku ba ɗaya ba, wancan ma kabilarsa daban, waɗancan su ne ‘yan kabila kaza, waɗancan su ne ‘yan kabila kaza, ku kuma ku ne ‘yan kabila kaza. Don haka wajibi ne ku yi gaba da waɗancan ‘yan kabila ɗin, su ma waɗancan ‘yan kabila su yi gaba da kabila kaza. Raba kan musulmi ne kira zuwa ga kabilanci, haramun ne, ya ci karo da littafin Allah, ya ci karo da ayoyin Alƙur'ani, ya ci karo da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An taɓa yin irin wannan magana wacce bata kai wannan da ake yi ba yau, bata kai ta haɗari ba. An taɓa yin ta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna tsananin fushi akan wannan magana. An samu wani saɓani tsakanin sahabin manzon Allah mutumin Makka, waɗanda ake kira almuhajirin, sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina ana kiransu almuhajirin. Sahabban manzon Allah mutanen Madina ana kiransu al'ansar. An samu saɓani tsakanin mutumin Makka, sahabin manzon Allah mutumin Makka da ake kira almuhajir, da sahabin manzon Allah mutumin Madina da ake kira al'ansar. Aka samu saɓani tsakaninsu, har ɗaya ya sa hannu ya daki ɗayan, ya yi masa dundu ko ya dake shi a bayansa. Da ya dake shi sai ya buɗe baki sai ya ce, "Ya lal ansar," sai ya kira ‘yan uwansa mutanen Madina. Shi ma wancan da ya ga wannan ya kira ‘yan uwansa, shi ma sai ya kira ‘yan uwansa mutanen Makka ya ce, "Ya lal muhajirin." Sai wannan magana ta kai kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Abi da'awal jahiliya Wa ana baina azhurikum da'uha fa innaha muntina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce irin waɗannan kiraye-kiraye na maguzanci za ku dinga yi, gani kuma ni manzon Allah ina tsakaninku, da'uha, ku daina wannan magana ta ƙabilanci, ku daina wannan magana ta maguzanci, fa innaha muntina, magana ce mai wari, mai ɗoyi, khabisa, magana ce mai muni. Daina kira zuwa ga ƙabilanci, ku daina kira zuwa ga wannan wato da'awa ta maguzanci, ku daina kira cewa a gina ‘'yan uwantaka kan ƙabilanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa innaha muntina, hadisi mai lamba ta 4905 cikin Sahihul Bukhari, haka cikin Muslim 6518. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da'uha fa innaha muntina. Jama'a, ku daina wannan magana, magana ce mai wari, mai ɗoyi. Tare da cewa sunan almuhajir suna ne na shari'a, shari'ar musulunci ce ta zo da wannan suna, ya zo a ƙur'ani. Duk sahabin manzon Allah da ya hijira daga Maka zuwa Madina ana ce musu almuhajirin. Sahabban manzon Allah mutanen Madina, ƙur'ani ya kira su da al'ansar. Amma tare da haka, da aka yi ƙoƙarin a gina ƙabilanci da ɓangaranci akan waɗannan sunayen, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uha, ku dena, fa innaha muntina, wannan abu ne mai ɗoyi, mai wari. Da aka yi wa musulmi, wajibi ne mu sani Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ƙarara a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Allah ya ce inna khalaqnakum, lallai mu muka halicce ku, min zakarin, daga ɗa namiji, wa unsa, da ya mace, waja'alnakum, kuma mu muka sanya ku, shu'uban, mutanen ƙasa daban-daban. Mu muka yi ku mutanen ƙasashe daban-daban. Wannan ɗan Afirka ne, a Afirka ma wannan ɗan ƙasa kaza ne. Da kaga mutum ma wannan zaka gane shi ka ce wannan ɗan Najeriya ne. In kaga wannan ka gane shi ka ce a wannan ɗan Nijar ne. Da kaga yanayinsa, kaga shigarsa, kaga yanayin tsarinsa, ya ce wannan a'a ɗan wannan ɗan Ghana ne, a'a wannan ɗan abin nan ne, ɗan ina ne. Waja'alnakum shu'uban, Allah ya ce mu muka yi ku shu'uban, ƙasashe daban-daban, wa ƙaba'ila, mu muka yi ku ƙabilu daban-daban. Menene hikima ya Allah? Sai Allah ya ce lita'arafu. Allah ya ce mun yi ku ƙasashe daban-daban, mun yi ku ƙabilu daban-daban, ba don komai ba, lita'arafu, don wannan ta zama hanyar bambancewa da hanyar sanin juna tsakaninku. Hanyar sanin juna, in aka ce Abubakar Ibnu Umar, Abubakar ɗan Umar, sai a ce wanne? Sai ka ce an Naijeri, ɗan Najeriya. To sai a bambance daga Al-Ghanawi, akwai Abubakar Ibnu Umar Al-Ghanawi, ɗan Ghana, akwai Abubakar Ibnu Umar an-Nijeri. Kaga sunansa ya zama iri ɗaya, da ba dan ƙasashensu da suka zama daban-daban ba, ko kuma ƙabilunsu da suka bambanta, sai a gane su ta hanyar ƙabilun. A ce wannan ya sunansa, a ce wannan sunansa Musa Ibnu Isa, Musa ne babansa kuma sunan babansa Isa. Wancan ma sunansa Musa Ibnu Isa. To amma sai ƙabilunsu suka bambanta don a iya bambance su. Wannan Alhausawi, Bahaushe Alhausawi, wancan kuma Alfulani, wancan kuma Bafulatani. Haka iyakacin hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mutane ƙasashe daban-daban, ya yi mutane ƙabila daban-daban, shine don a dinga amfani da wannan don bambancewa tsakanin mutane, ko da sunansu ya zo ɗaya, sunan mahaifansu ya zo ɗaya, sunan kakanninsu ya zo ɗaya, to sai kaga ƙabilarsu ta zo ba ɗaya ba.
Sai a bambance ta hanyar ƙabila da ta bambanta, ko kuma ƙasarsu ta zama ba ɗaya ba, yankinsu ba ɗaya ba, sai a iya bambancewa tsakaninsu ta ɓangaren yankinsu ba ɗaya ba ko ƙasarsu ba ɗaya ba. To wannan shine hikima. Allah Ta'ala ya ce inna akramakum, wanda ya fi kowa daraja, inda Allahi, a wajen Allah, atqakum, shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Amma ƙabilar ku da launin fatar ku da ɓangaren da kuka fito baya ƙara muku komai a wajen Allah. Ƙabilar ku ba ta ƙara muku daraja a wajen Allah. Ba da ƙabila kuke samun matsayi a wajen Allah ba, ba da yankin da kuka fito kuke samun daraja a wajen Allah ba. Kuna samun matsayi da daraja ƙarƙashin tsoron Allahnku da bin Allah da kiyaye dokokin Allah. Daka ‘yan uwa musulmi, mu duk inda musulmi yake ɗan uwanmu ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma mun yi imani, mun gamsu, mun yadda tabbas wannan magana ta kiraye-kirayen ƙabilanci, kiraye-kiraye zuwa ga ai gaba da wata ƙabila ko a zagi wata ƙabila ko a jingina kai zuwa ga wata ƙabila, waɗannan kiraye-kiraye mun tabbata ajanda ce ta kafiran duniya, mun tabbata makirci ne na arnan duniya suke so su yi amfani da wannan don raba kan musulmi. Makirci ne na arnan duniya don raba kan musulmi kawai. Musamman mu nan a arewacin Najeriya, arnan duniya sun lura cewa mu a nan arewacin Najeriya musulunci shine uwarmu, shine ubanmu. Ba mu san komai ba sai musulunci. Ba ruwanmu da bambancin ƙabila, wane ba Fulatani ne, wane Bahaushe ne, wane Babarbare ne, wane Kanuri ne, wane Bayarabe ne, wane Inyamuri ne, wane Igala ne, wane wane ne. Duk wata ƙabila da ka sani ba ruwanmu da ita. Abinda muka sani kawai musulmi ne, musulmi ne, shikenan magana ta ƙare. Ɗan uwanmu ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan yana ɓata wa arna da maguzawa rai. Maguzawan duniya da arnan duniya suna jin haushin haɗin kai da muke yi akan musulunci, suna jin haushin soyayya da muke yi akan musulunci da imani. Mun manta da bambancin ƙabilu da ke tsakaninmu, mun manta da bambancin launin fata, mun manta da kowane irin bambanci. In dai musulunci ya haɗa mu, to shi kenan mun haɗu kenan 100%. Ka zama masoyinmu, mun zama masoyanka. Ka zama makusancinmu, mun zama makusantanka. Duk abin da ya same ka na farin ciki, to mu masu taya ka farin ciki ne. Duk abin da ya same ka na baƙin ciki, mu masu taya ka damuwa ne. Matuƙar ka amsa sunan musulunci, to kai ɗan uwanmu ne musulmi. Wannan yana ɓata wa maguzawan duniya rai, wannan yana ɓata wa arnan duniya rai, ba sa jin daɗi. To shine suka shiryo wasu tsinannu, aka shiryo wasu tsinannu, ana ba su kuɗi, wai su zo nan arewacin Najeriya su zaɓi ƙabilu manya-manya guda biyu, kama ƙabilar Hausawa da ƙabilar Fulani. A zaɓi waɗannan ƙabilu a raba tsakaninsu, a haddasa ƙabilanci a tsakaninsu, saboda a raba kan musulmi don musulunci ya yi rauni, al'ummar musulmi ta yi rauni a arewacin Najeriya, a fasa kan musulmi ta hanyar amfani da ƙabilanci. To Allah ya tsine muku albarka, ya ku waɗanda kuka karɓo wannan kwangila. Allah ya tsine muku albarka, Allah ya nuna mana bayanku. Kuma yana muku baƙin albishir, wallahi ba za ku yi nasara a wannan kwangilar ba, ba za ku iya cin kuɗin wannan kwangila ba. Kun gane? Wala ba za ku iya cin kuɗin wannan kwangila ba. Haka za ku mutu da baƙin ciki. Musulmi yana ƙaunar ɗan uwansa musulmi ko daga wace ƙabila ya fito. Haka za ku mutu da baƙin ciki. Al'ummar musulmi sun yarda su yi soyayya da juna, su ƙaunaci juna, ba tare da la'akari da bambancin ƙabilar da ke tsakaninsu ko bambancin yanki ba. Haka za ku sha baƙin ciki da takaici.
Kuma wannan kwangila da kuka karɓo, wallahi ina gaya muku, ba za ku yi nasara ba. Babu nasarar da za ku yi. Haddasa ƙabilanci ko rura wutar ƙabilanci a arewacin Najeriya tsakanin ƙabilar Fulani da ƙabilar Hausawa, wannan abu ne wanda ba za ku samu nasara ba. Ba za ku samu nasara ba, saboda ajanda ce ta arnan duniya kuka karɓo, ajanda ce ta raba kan musulmi da fakewa da ƙabilanci. Ƙabilar banza, ƙabilar wofi, ana ce muku imani da musulunci, kuna mana zancen ƙabila. Mu ƙabila abun banza ne a wajenmu, abun wofi. Ƙabila ba ta da wani ƙima in aka haɗa ta da musulunci da imani. Abin da muke gina soyayya da ƙiyayya a kansa shine imani da Allah ko rashin imani da Allah. Duk wanda muka tarar da shi musulmi, a ko'ina yake, daga kowace ƙabila, ɗan uwanmu ne, abin ƙaunarmu. Ba za kuma ku iya raba mu da shi ba daga nan har a tashi alkiyama. Ina fata muna fahimta. To amma suna fakewa da cewa a ƙabila kaza suna ta'addanci, mutanen ƙabila kaza suna ta'addanci, suna kidnapping, suna zub da jinin mutane, suna kashe su, suna karɓar kuɗin fansa, suna fashi da makami, ƙabila kaza. To da haka a zo a yaƙi wannan ƙabila, a ɓata wannan ƙabila. Wannan ai hauka ne. Wace ƙabila ce babu nagari da mugu a cikinta? Ku ɗauko min ƙabilar da babu nagari babu mugu a cikinta. Ko dai mugaye ne gaba ɗaya, ko kuma duk nagari ne gaba ɗaya. Ku ɗauko min wannan ƙabila ku nuna min ita. Ma min ƙabilatin illa wa fiha albarru wal fajir. Kowace ƙabila da ka sani akwai nagari, akwai ɗan iska, akwai mutumin kirki, akwai na banza. Da haka muka samu mutumin banza a cikin ƙabila kaza, to ba ƙabilar za mu zaga ba, shi wannan mutumin banza ɗin za mu zaga. Ba 'yan ta'adda muke magana ba, 'yan fashin daji, masu kashe mutane da kidnapping da karɓar kuɗin fansa, Allah ya tsine musu albarka. Allah ya tsine musu albarka. Allah ya nuna mana ƙarshen su. Allah ya wulaƙanta su duniya da lahira. Allah ya ba da nasara a kansu, Allah ya karya su, Allah ya tsine musu albarka. Ko daga wace ƙabila suka fito, ko daga wace ƙabila suka fito. Don haka wanda da gaske yake, kun gane, wanda da gaske yake yana magana ne kan 'yan ta'adda, to zai magana kan 'yan ta'adda, ba ruwansa da ƙabilar da suka fito. Saboda 'yan ta'addan nan daga ƙabilu ne daban-daban, to ba ruwanmu da ƙabilunsu. Mu kawai muna faɗa da 'yan ta'adda da ɗan ta'adda. Muna faɗa da ɗan ta'adda, muna faɗa da 'yan ta'adda. Muna cewa Allah ya tsine wa 'yan ta'adda albarka, Allah ya tsine wa wato masu fashin daji, 'yan kidnapping, masu satar mutane da karɓar kuɗin fansa, Allah ya tsine musu albarka, ya nuna mana ƙarshen su. Ina fata muna fahimta. Amma daga wace ƙabila suka fito, ai ba ruwanmu. Wace ƙabila ce ba nagari ba ɗan banza? Wace ƙabila ce ba nagari ba ɗan banza a ciki? Idan ka ga mutum yana ƙoƙarin ya fake da maganar 'yan ta'adda ya zagi wata ƙabila, to ɗan kwangilar arna ne, ya ci kuɗin arna ne da zimmar cewa zai haddasa rikicin ƙabilanci a arewacin Najeriya. Ya karɓo kwangilar arnan duniya cewa zai raba kan musulmi a arewacin Najeriya ƙarƙashin ƙabilanci. Sai zo yana cewa ai ƙabila kaza su ne 'yan ta'adda. To a wace ƙabila ce ba a samun nagari da mugu? A wace ƙabila ce ba nagari ba ɗan banza? Ina ruwanmu da ƙabila? Idan ka ɗauko 'yan ta'adda a cikin wannan ƙabilar, za kuma ka ɗauko malamai a cikin wannan ƙabilar. To za ka ba ruwanmu da ba ƙabilar za mu zaga ba, ɗan ta'adda za mu zaga. Ina fata muna fahimta. Idan ka ɗauko 'yan fashin daji ka ce daga ƙabilar Fulani ne, to a cikin ƙabilar Fulani kuma Akwai malamai, a cikin ƙabilar Fulani akwai nagari, akwai masu tsoron Allah, akwai ‘'yan uwanmu musulmi mutanen kirki. Da haka ba za mu zagi ƙabilar Fulani ba, za mu zagi ɗan ta'adda, za mu tsine wa ɗan ta'adda. In ka ɗauko ƙabilar Hausawa ka ce akwai ‘'yan ta'adda a cikinsu, za mu ce maka kuma akwai malamai, akwai mutanen kirki, akwai masu tsoron Allah. Da haka ba za mu yadda ka zagi ƙabilar Hausawa ba. Ba za mu yadda ka zagi ƙabilar Hausawa ba. Ka dai zagi mugu, ka zagi mai laifi, amma ba ruwanka da ƙabila. Kowace ƙabila akwai nagari, akwai mugu. Amma waɗannan tsinannu, waɗannan matsiyata sun ci kuɗin kwangila na arna, wai za su raba kan musulmi a arewacin Najeriya. Wai sun buɗe shafuka, wai za su raba kan musulmi a arewacin Najeriya. Wai za su raba kan musulmi a arewacin Najeriya. Wai ƙabila kaza ne, ‘yan iska su ne ƙabila kaza. Zagin ƙabila maguzanci ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Zagin mutane akan ƙabilar su, wannan maguzanci ne. Maguzanci ne ka zagi mutane don suna ƙabila kaza. Me laifin ƙabila? Ƙabila ba ta da wani laifi. Allah ya ce shi ya yi mutane ƙabila ƙabila. Allah ne ya ce ni na yi ku ƙabila daban-daban. Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ƙabilun nan Allah ya ce ni na yi su daban-daban. Ƙabilu Allah ya ce ni na yi su. Ƙabilar Hausawa Allah ya yi su. Yarabawa Allah ya yi Yarabawa, ya yi Yarabanci. Inyamurai Allah ya halicci Inyamuri, ya halicci Inyamuranci. Fulani Allah ya halicci Fulatanci, ya halicci Fulani. Kanuri Allah ya halicci Kanuri, ya halicci Kanuranci, bare-bari kenan. Igala Allah ya halicci Igala, ya halicci Igalanci. Kowace ƙabila da ka sani Allah shi ya halicce su, shi ya samar da su. Da haka ba mu da case da kowace ƙabila, muna da case da masu laifi, muna da case da 'yan ta'adda. Ba ruwanmu da ƙabilar da suka fito, muna da matsala da su 'yan ta'adda, muna da matsala da 'yan ta'adda, ba ruwanmu da ƙabilarka. Saboda zagin ƙabila, sukan ƙabila, waɗannan 'yan wannan ƙabila su koma gefe suna zagin ɗaya ƙabilar da ba tasu ba, maguzanci ne, in ji Annabi Muhammadu. To ba abin mamaki ba ne, dama maguzawa ne, dama 'yan iskan maguzawa ne su masu wannan kwangilar, dama maguzawa ne 'yan iska, galibinsu ba musulmi ba ne, 'yan iska ne maguzawa, maƙiya Allah, waɗanda ba su da alaƙa da addinin musulunci. To mu bari ku ji, a addininmu na musulunci babu zagin ƙabila, ba ƙabilar da muke zagi, ba ƙabilar da muke suka. Muna zagi, muna sukan mai laifi, kowane ne mai laifi, shi kaɗai da ya yi laifi shi za a zaga, shi za a soka, shi ne komai zai tabbata a kansa. Amma kawai sai a haɗa ƙabilarsa gaba ɗaya a yi musu kuɗin goro, wannan mu ya ci karo da addininmu na musulunci. Allah ta'ala ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. To amma maguzawa sun zo suna so za su girka fitina ta ƙabilanci a arewacin Najeriya, kuma wai saboda hauka, wai tsakanin Fulani da Hausawa, wai tsakanin Bahaushe da Bafulatani za a haddasa wai fitina ta ƙabilanci. Don ka gane daƙiƙai ne mahaukata. Waɗannan ƙabilun guda biyu a arewacin Najeriya, akwai ƙabilun da suka kai su ma haɗewa da zama ɗaya. Yau shekara nawa an ma daina cewa Fulani kawai, an ma daina cewa Bahaushe kawai, sai dai a ce Hausa Fulani, saboda sun riga sun cakuɗe sun zama abu ɗaya. In ma ta maganar wato jinsi ne, to gaba ɗaya wannan ƙabilar ta shiga cikin wannan, sun cakuɗe, sun tashi sun zama abu ɗaya.
Bahaushe shine Bafulatani, Bafulatani shine Bahaushe. Bahaushe shine Bafulatani, Bafulatani shine Bahaushe. Da haka ku gane jama'a, suna fakewa da cewa wai suna yaƙar 'yan ta'adda ne, bandit. Suna fakewa da cewa wai faɗa suke yi da 'yan ta'adda, 'yan kidnapping, sai su kama zagin ƙabila. Suna fakewa da me? Suna fakewa da cewa wai suna faɗa ne da 'yan ta'adda. To faɗa da 'yan ta'adda kuma shi ya baka dama ka zagi ƙabila? Haramun ne a addinin Musulunci ka zagi wata ƙabila. Dan an samu mai laifi a cikin wannan ƙabilar, to haramun ne kuma ka haɗa ƙabilar kai mata kuɗin goro ka zage ta, haramun ne. Idan an samu mai laifi a ƙabilar Yarabawa, haramun ne ka haɗa Yarabawa ka ce ai Yarabawa duk mutanen banza ne. In kai haka ka yi maguzanci. Maguzanci ne. Dan an samu mai laifi a ƙabilar Inyamurai, an samu Inyamuri ɗaya ko biyu sun yi laifi, sai ka haɗa ƙabilar Inyamurai gaba ɗaya, sai ka ce Allah ya tsine wa Inyamurai. Wannan ka tabbatarwa da duniya cewa kai ba maguje ne, ɗan iska ne kai, baka da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa. Dan an samu mai laifi a cikin ƙabilar Bahaushe, Hausawa, aka samu wasu masu laifi iri kaza, sai ka haɗa kai kuɗin goro ka ce ai Bahaushe ɗan iska ne, ai Bahaushe mutumin banza ne. In kai haka, kai ba maguje ne, ɗan iska ne kai, baka da alaƙa da Allah, baka da alaƙa da addinin Musulunci. In aka samu masu laifi a cikin ƙabilar Fulani, sai kai kuɗin goro ka ce ai Fulani mutanen banza ne, ka tabbatarwa da duniya cewa kai ba maguje ne, ɗan iska ne kai, baka san Allah ba, baka san dokokin Allah ba. Allah ya haramta zagin ƙabila, haramun ne ka zagi wata ƙabila. Mai laifi shi za a ɗauko a yi magana a kansa. Inda gaske kuke kuna yaƙar 'yan ta'adda, to ku zo a yi magana kan 'yan ta'adda, mu haɗu mu tsine musu albarka, Allah ya tsine wa 'yan ta'adda albarka, ba tare da mun ce daga ƙabila kaza suka fito ko daga ƙabila kaza ba. Ba ruwanmu daga inda suka fito, ba ruwanmu daga inda suka fito, ba ruwanmu mecece ƙabilarsu. Muna magana ne akan laifinsu da ayyukansu. Saboda in za mu ce duk ƙabilar da aka samu mai laifi a cikin wannan ƙabila, to za mu haɗa ƙabilar ne gaba ɗaya mu tsine mata albarka, to za mu tsine wa ƙabilun duniya albarka gaba ɗaya, saboda babu ƙabilar da babu mai laifi a cikinta. In aka samu mai laifi a ƙabila kaza, to za mu haɗa ƙabilar gaba ɗaya mu mata kuɗin goro, mu zage ta, mu tsine mata albarka. To za mu tsine wa ƙabilun duniya gaba ɗaya. Za mu tsine wa Hausawa, za mu tsine wa Yarabawa, za mu tsine wa Inyamurai, za mu tsine wa ƙabila kaza, duk wata ƙabila ta duniya, har Larabawa, sai mun tsine musu albarka, saboda su ma akwai masu laifi a cikinsu. In dai aka ce samun mai laifi ya fito daga ƙabila kaza, to a yi condemning ɗin wannan ƙabila, a tsine mata albarka, a yi ƙabilanci. Wannan ba ƙaramin daƙiƙanci ba ne. In ba daƙiƙi ba ma guje wanda bai san Allah ba, bai san manzan Allah ba, bai san addinin Musulunci ba, babu wanda zai faɗi wannan. Wai in aka hana su sukan ƙabila, wai sai su ce wai an ɗaure wa 'yan ta'adda gindi. Ka ji 'yan iska. Wai aka hana shi, aka ce ka daina zagin ƙabila, ka zagi 'yan ta'adda, wai sai ya ce wai an ɗaure wa 'yan ta'adda gindi. Wai an ɗaure wa 'yan ta'adda gindi. Wa ya ɗaure wa 'yan ta'adda gindi? Zo mu haɗu mu da kai mu tsine wa 'yan ta'adda. Allah ya tsine wa 'yan ta'adda albarka. Allah ya mana maganin 'yan ta'adda. Allah ya kawo ƙarshen su. Allah ya karya su. Allah ya wulaƙanta 'yan ta'adda duniya da lahira. Ba ruwanka da ƙabila. Kar ka kuskura ka faɗa cikin maguzanci na zagin ƙabila. Kowace ƙabila akwai nagari, akwai mugu. Kowace Ƙabila akwai nagari, akwai mugu a cikinta. Samuwar mugu a cikin ƙabila baya sa a zagi ƙabila a tsine mata albarka. Wannan maguzanci ne. Sahabin manzon Allah Abu Dharr Al-Ghifari radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yadda, ya kalli wato Bilal, sahabin manzon Allah mutumin Habasha, wata magana ta haɗa su, wani saɓani ya haɗa tsakanin Bilal da Abu Zar. Sai Abu Zarrin al-Ghifari ya ce masa yabna sauda, ya ce masa ya kai ɗan baƙa, ya kai ɗan baƙar mace. Wato yana zaginsa, shi Balarabe ne, a matsayinsa na Balarabe yana zagin wannan saboda ɗan Afirka ne, baƙar fata. Sai ce masa yabna sauda a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai magana ta faɗa kunnen manzon Allah. Sai manzon Allah ya kalli Abu Zar ya ce masa innaka mru'un fika jahiliya. Ya ce ya kai Abu Zar, lallai kai mutum ne har yanzu akwai wani ɓangare na maguzanci tattare da kai. Har yanzu akwai wani ɓangare na maguzanci tattare da kai. Akwai ƙabilanci da maguzanci tattare da kai. Don me za ka aibata wani mutum saboda bambancin ƙabila? Kai Balarabe ne, ka nuna masa shi ba Balarabe ba ne. Kai farar fata ne, ka nuna masa shi baƙar fata ne. Innaka mru'un fika jahiliya. Lallai kai mutum ne akwai maguzanci tattare da kai. To waɗannan maguzawan suna nan yanzu a social media, suna nan a social media safe da rana da yamma da daddare. Babu abin da suke yi sai ƙoƙarin raba kan musulmi da jefa ƙabilanci a cikin musulmi, a haɗa musulmi gaba da ɗan uwansa musulmi, wai saboda ƙabilarsu ba ɗaya ba, wai saboda ƙabilarsu ba ɗaya ba, musulmi ya yi gaba da ɗan uwansa musulmi. In an tambaye shi me dalili, ya ce ai Bafulatani ne. Ko shi Bafulatani, an tambaye shi me dalili kake gaba da wani, ya ce ai Bahaushe ne. Musulmi, Bahaushen musulmi ne, Bafulatanin ma musulmi ne, amma sai su dinga gaba da juna wai saboda ƙabilarsu ba ɗaya ba. Wannan maguzanci ne, wannan maguzanci ne, wannan maguzanci ne, maguzanci ne. Sannan abin da kuke yi na ku fake da cewa wai yaƙi ne da 'yan ta'adda, zagin ƙabila da kuke yi da haddasa fitina ta ƙabilanci da kuke yi, ku fake da cewa wai kuna yaƙar 'yan ta'adda ne, wannan iskanci ne shi ma. Yaƙar 'yan ta'adda baya buƙatar zagin ƙabila, baya buƙatar zagin ƙabila, saboda daga kowace ƙabila kuke, in daga ƙabilar Ƙuraishawa kuke, kuka zo za ku yi faɗa da 'yan ta'adda, sai kuke zagin ƙabilar 'yan ta'addan, to kuma Ƙuraishawan sai an samo masu laifi a cikinku, kuma Ƙuraishawa kenan sai a haɗa a zage ku. Ba wai Bahaushe ba, a ce ku Ƙuraishawa ne, Ƙuraishawa, Larabawa ne, Ƙuraishawa. Idan kuka zagi wata ƙabila saboda akwai mai laifi a cikinta, ma'ana kenan kuma aka samu mai laifi a cikinku, a haɗa ku a tsine muku albarka ƙabilar ku gaba ɗaya. In aka samu mai laifi guda ɗaya ko guda biyu ko 100 ko 200 ko 1000 a cikin ƙabilar ku, a haɗa ƙabilar ku gaba ɗaya a tsine muku albarka kenan kuma. Kuma duk da aka samu masu laifi a cikin ku, a haɗa a tsine muku albarka. Kaga wannan daƙiƙanci ne, wannan shirme ne. Kowace ƙabila akwai mai laifi, akwai mutumin kirki. Da haka babu zancen zagin ƙabila, a yi magana akan laifi da masu laifi, a yi magana akan laifi da masu laifi. Amma duk wanda ya ɗauko ƙabila yana zagi, duk wanda ya fake da cewa yana faɗa da wani laifi sai ya kama sunan wata ƙabila yana zagi, wannan ba maguje ne, Wannan ɗan iska ne, wannan ba maguje ne mara mutunci, ɗan iska ne, bai san Allah ba, bai san addinin Musulunci ba. In ka bi diddigi, ba maguje ne mara alaƙa da Allah ko addinin Musulunci. Da haka ba ana ku kafa ƙungiya cewa ƙungiyar Hausawa, wannan ba wanda ya ce muku kada ku kafa ƙungiyar Hausawa, ba wanda ya ce kada a kafa ƙungiyar abin nan Yarabawa, ba wanda ya ce kada a kafa ƙungiyar abin nan Inyamurai. Abin da aka hana ku shine ku yi ƙiyayya da ‘'yan uwanku musulmi saboda wai ƙabilar ku ba ɗaya ba. Inyamurai su kafa ƙungiyar Inyamurai, suna gaba da Fulani, suna gaba da Hausawa, suna gaba da Kanuri, da hujjar cewa wai abin nan ƙabilarsu ba ɗaya ba. Ko a kafa ƙungiyar Yarabawa ana gaba da Hausawa, ko a kafa ƙungiyar Hausawa ana gaba da Fulani. Wannan shine maguzanci. Wannan shine maguzanci. Wannan shine maguzanci wanda bai da alaka da Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallama. Imam Nawawi a cikin wannan littafi na Sharhu Sahihu Muslim da ya zo sharhi kan wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzo Allah ya ce da'uha fa innaha muntina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku nisanci wannan magana, magana ce mai wari, mai ɗoyi, kira zuwa ga ƙabilanci, kira zuwa ga ƙabila, wannan abu ne mai wari, mai ɗoyi. Imam Nawawi ya ce wa amma tasmiyatu sallallahu alaihi wasallama zalika da'wal jahiliya, manzo Allah ya ce kira zuwa ga kabilanci maguzanci ne, fa huwa karahatun minhu lidhalika. Wannan ya nuna cewa wannan abin kyama ne a cikin addini, kira zuwa ga kabilanci. Fa innahu mimma kanat alaihi aljahiliyatu min at-ta'abud bil qaba'il fi umuri ad-dunya wa muta'allaqatiha. Saboda wannan wani abu ne da ya kasance a zamanin jahiliya kafin zuwan addinin Musulunci, a mutane suna soyayya ne gwargwadon ƙabila. ‘Yan ƙabila ɗaya za su haɗa kai su yi soyayya da juna, su taimaki juna. Wa kanatil jahiliyatu ta'khudhu huquqaha bil asabat wal qaba'il. Haka nan an zalunce su, sai su haɗa kai ƙabila ɗaya, sai su je su kwato haƙƙinsu. Faja al-islamu bi ibtali zalika. Da addinin Musulunci ya zo, sai ya rusa wannan gaba ɗaya. Wa fasala al-qadaya bil ahkam ash-shar'iyya. Addinin Musulunci da ya zo ya rusa ƙabilanci, ya ɗora mutane akan shari'a da Musulunci. Fa idza atada insanun ala akhar, idan wani ya ta'addanci akan wani, ba wai kabilarsa ce za su taru su zo su kwatar masa haƙƙinsa ba, sai aka samar da alƙali wanda zai yi hukunci da shari'ar Musulunci, ya kwatarwa wanda aka zalunta haƙƙinsa daga wajen wanda ya zalunce shi. Ina fata muna fahimta. Haka nan Ibnu Hajar shi ma nan cikin Fathul Bari, shafi na 598, juz'i na 10, shi ma da ya zo ga abin da yake cewa. Shi ma da ya zo, manzala sallallahu alaihi wasallama da ya ce ma balu da'wal jahiliya wa ana baina azhurikum da'uha fa innaha muntina. Ma balu da'wal jahiliya? Qalu ya rasulullah, kasa'a rajulun min al muhajirin rajulan min al ansari, fa qala da'uha fa innaha muntina.
Da'uha fa innaha muntina. Ibnu Hajar ya ce da'uha fa innaha muntina. Da manzo Allah ya ce da'uha fa innaha muntina, ku daina wannan magana, magana ce mai ɗoyi, magana ce mai wari, ku daina kira zuwa ga ƙabilanci. Ibnu Hajar ya ce ai da'watal jahiliya, wannan murya ce ta maguzawa, kira zuwa ga ƙabilanci wannan maguzanci ne. Yace wa ab'ada man qala al muradul kas'a, ba daidai ba ne a ce wai da'awar jahiliya shine wannan dukan da ɗayan yayi wa ɗayan a baya, ba shine da'awar jahiliya ba. A'a, kira zuwa ga wato waɗannan ɓangare su taimaki wannan ɓangare akan wancan ɓangare. Yace wa muntina bi dhammil mimi wa sukunin nuni wa kasril musannati minan natin, ay anna kalimatun qabihatun khabitha, wa kadhalika thabatat fi ba'd riwayat. Magana ce mai muni, mai wari, mai ɗoyi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka yaƙar 'yan ta'adda, yaƙar ta'addanci baya buƙatar sai ka zagi wata ƙabila, baya buƙatar sai ka zagi wata ƙabila, baya buƙatar sai ka zagi wata ƙabila. Da a ce duk ƙabilar da aka samu mai laifi daga wannan ƙabila, to za a yi wa ƙabilar hukunci gaba ɗaya, tsine mata albarka. Da sai mu je mu jira. Akwai abin da 'yan sanda suke yi, sukan kamo masu laifi a kawo su ga 'yan jaridu, ana tambayarsa a ce kai mai kai? Ya ce ni ne na yi kaza da kaza, wancan ya yi fyaɗe, wancan ya abin nan ya yi kisa, wancan ya yi kaza. To da kamata ya mu ce wa 'yan sanda, duk mai laifin da kuka kamo, bayan an kama shi da laifin fyaɗe ga ƙananan yara ko an kama shi da laifi kaza, in kuka gama ku ce masa, to me ƙabilarka? In ya faɗi ƙabilarsa, sai a ce to wannan ƙabila Allah ya tsine mata albarka. In dai an samu mai laifi a cikin ƙabilar, to a haɗa ƙabilar gaba ɗaya tsine mata albarka. Wa zai yadda da wannan? Wannan hankali ne? Wannan hankali ne? Wacce ƙabila ce babu nagari, babu ɗan iska a cikin wannan ƙabila? Wacce ƙabila ce ba nagari ba mugu? Kowace ƙabila akwai nagari, akwai na banza, akwai ɗan banza, akwai nagari. Da haka haramun ne zagin ƙabila, haramun ne zagin wata ƙabila, haramun ne. Ko da an samu masu laifi a cikin wannan ƙabila, to akwai mutanen kirki. Haramun ne ka zagi ƙabila, haramun ne ka zagi mai laifi akan laifinsa. Musulmi ‘yan uwanka ne, musulmi daga kowace ƙabila. Na rantse muku da Allah, ba ka samun cikakken imani a zuciyarka sai ka ji cewa duk inda ka ga musulmi kana jin cewa ɗan uwanka ne, ba ka jin komai a ranka. Daga nan ka tafi Legas, ka tafi Ondo, ka tafi can abin nan gabashin Najeriya ko kudancin Najeriya ko yammacin Najeriya, ko ina za ka je mai nisa, in dai ka samu wanda yake cewa la ilaha illallah, to ka ji cewa kama ɗan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan shi ke tabbatar da imani a zuciyarka. Amma in dai zai zama akwai wani burbushin ƙabilanci a zuciyarka, to ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, baka yi imani da Allah ba, ƙarya kake, baka yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ƙarya kake yi, kai ba musulmi ne na gari ba. A jama'a, nan zan dasa aya. Idan akwai waɗanda suke tare da ni, za su iya kira na WhatsApp call only. Idan akwai waɗanda suke tare da ni nan kusa, za su iya kira na WhatsApp call only. Ina su masu maganar ƙabilanci ɗin? Ku kira mana, ku kira ni mana, ku yi min bayani a ina kuka samu, a wannan addini Kuka samu zagin ƙabila? Wani addini ne ya koya muku zagin ƙabila?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Barka da sunana Sa'idullah.
Masha Allah, da wa muke magana?
Sunana Sa'idullah ya Sheikh.
Malam Sa'id, muna maraba, bismillah.
Yawwa, wannan shi da ka gabatar ya yi kyau sosai, amma ina da mulhazat har da uku.
To bismillah.
Yawwa, na farko dai babban abin da ya fi damun mutane shine kamar zagin Shehu Usman Dan Fodio da ake, Allah ya ji kansa. Akwai kuma cewar wannan yan bindiga, ko ba haka ba?
Eh.
Yawwa, to tun da mu dai ba ma cikin wanda muke zagin sa, amma muna daga cikin wanda muke kalubalantar abubuwan da suke faruwa yanzu. Saboda Shehu Usman Dan Fodio, insha Allah muna fahimta maka cewa ya kafa sarakuna ne saboda suna da ilimi a gabatar da abu akan ilimi. To amma yanzu sai suka mai da shi gado, kaga abin da aka gujewa wancan sai suka ƙara koma ciki. Yanzu gashi sarkin musulmi ne, yanzu an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma har yanzu ya yi magana ba.
To tsaya, Malam Sa'id Allah. To mu biyo abin daki daki. Kama yanda ka fara da cewa abin nan maganar Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Amin.
A kamar yanda ka faɗa cewa kai baka zagin sa kuma baka tare da masu zagin sa, haka ne?
Haka ne. Ya ba ku.
Yawwa, to wannan kaga ba mu da shi yasa ma ni magana kan Shehu Usman Dan Fodiyo din nake so in ware ta daban. Ina so in ware ta in yi ta daban mai zaman kanta, saboda wannan shi kuma wani abu ne na ƙiyayya da faɗa da addini, wannan faɗa ne da addinin musulunci. Da haka shi yasa nake so zan ware shi daban. Mu zo kan maganar 'yan ta'adda. Malam Sa'id Allah, ka yadda da abin da na faɗa yanzu cikin karatuna cewa za mu faɗa da 'yan ta'adda, za mu ɗauki matakin da zai kawo ƙarshen 'yan ta'adda, duk abin da yake mataki ne na kawo ƙarshensu, tsine musu albarka da roƙon Allah ya kawo ƙarshensu, da kashe su idan muka samu dama, da yaƙarsu da hannunmu ma in muka samu dama. Duk wannan kayan da za mu ɗauka ba tare da muna kallon wacce ƙabila ce take ta'addanci ba, ba ruwanmu da maganar ƙabila, magana ta mai laifi muke yi, ba maganar ƙabila ba.
Na yarda shi, amma akwai ɗan tsokaci a nan shi ma guda ɗaya. Akwai wannan ƙungiyar Miyetti, ita take ɗaure musu a gindi. Kaga idan har za a tsine wa Hausa zalla, ya kamata ita ma waccan ƙungiyar ta Miyetti Allah ita ma a tsine mata can.
Waye tsine wa Hausa zalla?
A'a. To ba shi ne akan su ne ake wannan, ba su ne ake da wacce ba shi ne suke da wacce Hausa wannan ba.
A'a. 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 Kai tunda na zauna nan kaji inda nace na tsine wa Hausa zalla?
Ba amma
Ni abinda nake tsinewa, kana ji, tsaya ka ji mana, abinda nake tsinewa shine kabilanci. Duk wanda ya raba kan musulmi, yake ƙoƙarin haddasa gaba tsakanin musulmi wai dan ba kabilar su ɗaya ba, wannan Allah ya tsine masa albarka ko daga ina yake. Ce ne amin.
Muna cewa amin shi.
Yawwa, shine magana da muke. Duk wanda ya zo ya ce zai raba kan musulmi wai dan ba kabilar su ɗaya ba, wai waɗannan Hausawa ne, waɗannan Yarabawa ne, waɗannan Inyamurai ne, don haka kowanne su rabu su yi gaba. Su rabu da juna su yi gaba saboda kabilar su ba ɗaya ba, wannan kowane ne Allah ya tsine masa albarka. Idan akwai ƙungiyar da ka faɗa, tsaya ka ji mana. Ƙungiyar da ka faɗa ka ce ƙungiyar Miyatti. In dai wannan ƙungiya ta Miyatti Abin da muka faɗa ya faɗa kanta, ƙungiya ce ta ƙabilanci da take kira zuwa ga a yi gaba da duk ƙabilar da ba Fulani ba, ko a yi ta'addanci da duk wanda ba Fulatani ba. To kaga wannan ta shiga cikin waɗanda muka tsine ko bata shiga ba?
Ta shiga.
Ta shiga. Waɗancan da kake ce musu Hausa zalla, in dai suna kira zuwa ga a haddasa gaba tsakanin musulmi wai saboda ƙabilarsu ba ɗaya ba, sun shiga cikin wanda muka tsine ko ba su shiga ba?
Sun shiga, amma abin da na so ya haƙuri a akar makalla. Kamar a barnamaj ɗin a shirin naka ya marya ka wajen da shi ne game da su wannan ƙungiyar ta yanzu wacce suke wannan suke a wannan aka ware Hausa zalla, amma da ka haɗa can farko ka ce ita.
Ya za ka ce ban haɗa ba? Ai ban ware ba ma bare a ce na haɗa. Ai magana ɗaya na yi cewa duk wanda yake ƙoƙarin a yi gaba tsakanin mai musulmi da musulmi wai saboda ƙabilarsu ba ɗaya ba, ni in ce ai ni ba Fulatani ne, sai in yi gaba da kai wai kai Bahaushe ne, bayan kai musulmi ne ɗan uwana, ni musulmi ne ɗan uwanka, wai sai mu ce wai ai ƙabila ta raba mu. Wannan maguzanci ne ko ba maguzanci ba ne?
A maguzanci ne wannan.
Allah ya tsine wannan aikin ko Allah bai tsine wannan aikin ba?
Allah ya tsine masa.
Shikenan, maganar da muke yi, a zo a dawo kan gaskiya. Kai musulmi ne ɗan uwana, ni musulmi ne ɗan uwanka. Wannan kabila dan kabila ta raba mu, kabila abun banza ne, abun wofi. Kabila abun banza ne, abun wofi. In dai musulunci ya haɗa mu, to kai ɗan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ka fahimce ni? Mu musulunci shi ke haɗa kanmu, musulunci shi ke raba mu, amma ƙabila ba ta haɗa mu ko ta raba mu. Duk wanda ya ɗauko sunan ƙabila yake ƙoƙarin raba kan musulmi, Allah ya tsine masa albarka. Ce ne amin.
Amin. Duk wanda zai amfani da sunan kabila.
Duk wanda zai amfani da sunan ƙabila ya raba kan musulmi, ya haddasa gaba tsakanin musulmi da musulmi, Allah ya tsine masa albarka.
Amin.
Shikenan, magana ta ƙare. Shikenan, shikenan, yawwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke magana?
Akaramakallahu, kana magana da Ja'far.
Ja'far daga ina?
Kamaru.
Malam Ja'far daga Kamaru, muna maraba. Bismillah.
To, da farko dai Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya sa a mizani ƙoƙari da ake.
Na'am.
Karatu kuma muna ƙoƙari da gaske. Sannan bari shiga cikin bayanan.
To bismillah Malam Ja'far, kama network ɗinka ba shi da kyau sosai.
Yawa, na ce bari shiga magana akan kabilanci da ka riga ka yi.
To bismillah.
Kamar yadda ka riga ka faɗa, tsinuwar Allah ta tabbata ga wanda yake yi da kabilanci a musulunci. So wannan haka yake a karama kallah. Kuma kamar yadda ake amfani da wannan dama ake zaki shi Usman da Fodiyo, akwai wasu shubuhat da suke amfani da su bayyana al'umma dan su wato fito da aibinsa.
Eh, a kana ji Malam Ja'far?
Na'am.
Magana kan Shehu Usmanu Dan Fodiyo muna so mu mata karatu mai zaman kansa daban. To shi yasa in ka lura zaka ga yanzu karatu na yau gaba ɗaya ban biyo ta nan ba. Ina dai magana ne kawai kan wato umumul shi kabilanci kawai. Cewa lallai kabilanci maguzanci ne wanda Allah bai yadda da shi ba, musulunci bai yadda da kabilanci ba. Sannan samun masu laifi daga kabila kaza baya nufin a haɗa wannan kabila a yi mata kuɗin goro a dinga zagin kabila ɗin. Saboda in aka yi haka kenan za a zagi kowa a duniya kenan, saboda babu kabilar da ba mai laifi a cikinta. Ko akwai?
Insha Allah. A'a, babu.
Babu kabilar da ba mai laifi. Yawwa, to kaga in aka ce wannan kabilar saboda akwai masu laifi kaza a cikinta, to za mu tsine wa kabilar albarka mu dinga zaginta. To kaga kenan kai ma taka kabilar gobe ita ma za a tsine mata, dan kai ma gobe za a samu mai laifi a taka kabilar.
Kwarai da gaske.
Saboda ba kabilar da ba ta da mai laifi.
A ƙarshe aka rama kallahu, ina son rufe, ni ma zan yi amfani da wannan dama in tsine wa masu na kabilanci a addinin musulunci kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine musu. Ni ma ina
Amin, amin, Malam Jafar, saboda raba kan musulmi ne. Muna godiya sosai, mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci.
Muna gaisuwa, Malam Baffa.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ana magana da Malam Mustapha ne daga Maiduguri.
Malam Mustapha daga Maiduguri, muna maraba da kai.
Malam, mun ji daɗin karatu kuma da alamu sako ya isa inda ake so ya je.
Masha Allah.
Malam, sai kuma hanzari ba gudu ba, duk da na san lecture da kai yau bai da alaka da abin da zan faɗa, amma malam, ya kamata a sake yin karatu, a fito a ga duniya su waye 'yan Tijjaniya game da batun kadiyar zagin manzon Allah da aka yi.
Ka kyauta. Mai yiwa ma wannan karatun yau za mu yi shi bayan sallar isha'i.
Assalamu alaikum.
Wannan karatun da kake magana za mu yi shi bayan sallar isha'i. Ina ji ba mu sanar ba ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muka ce wannan karatun da kake magana mai yiwa za mu yi shi yau ɗin nan.
Eh malam, ya kamata ka
Eh, kar ka damu. Karka damu, dan kada mu sauka daga maudu'i. Insha Allah za mu yi shi yau.
To, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abubakar.
Akramakallahu, barka.
Bismillah, Malam Abubakar, muna jinka kai tsaye.
Akramakallahu, nace ai wannan program naka, alhamdulillah, mun ji daɗin sa, domin duk da ruwa da tsaki da wannan program sun shigo comment section kuma sun yi zage-zagen su, amma alhamdulillah dai sako ya isa inda ya kamata, domin sun ji abin da ake so su ji.
Masha Allah.
Wannan shi mun ba su amsa daidai gwargwado da yaran da za su gane, amma sun shigo kuma sun saurari karatu yadda ya kamata.
A to alhamdulillah, to alhamdulillah. Alhamdulillah, to Allah ya sa su gane. Amin, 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 amin. Awo. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, akramakallah, barka da rana.
Barka da wa muke magana?
Sunana Aminu Usman daga Gombe.
Malam Aminu daga Gombe, muna maraba. Bismillah.
Malam, muna godiya da wannan karatu. Ko shakka babu, a irin wannan lokaci irin wannan karatu yana da matuƙar muhimmanci da kuma tasiri. Kuma ni shawari na ga duka sauran malamai, da za a yi ƙoƙari wajen ƙara ɗabbaka irin wannan karatu, zai taimaka wajen rage wannan mummunan hali da ake ciki na ƙabilanci ɗin nan.
Na'am, na'am.
Tunda ƙabilanci ba ƙaramin abu ba ne, mummunan abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe sa.
Ƙwarai da gaske.
Ana cikin addini ɗaya na musulunci, amma kuma wannan da yana wata ƙabila ina sukansa, don wancan yana wata ƙabila ina soke sa.
Zagin ƙabila, zagin ƙabila, zagin ƙabila maguzanci ne. Wannan ita ce magana guda ɗaya. Wannan shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine addinin musulunci. Zagin ƙabila wannan maguzanci ne. Duk wanda kaga ya zo yana zagin ƙabila, wannan ba maguzanci yake yi.
Wannan gaskiya ne.
Eh, to
wanda kuma yanzu ya shiga cikin mutane da yawa sosai, wanda za ka ga gashi muna addini da, amma saboda wancan Fulani ne, wancan Bahaushe, sai ga ana yin kallon kallo, ana ga kamar ma ba addini da yake ba, kawai saboda wannan kabilanci da jahiliyan da ya shigo cikin al'umma.
Eh, wannan maguzanci ne, kuma dole a yaƙi wannan maguzancin. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙabila ba ta da wani muhimmanci, ba ta da komai.
Kwarai kuwa, kabila ba ta da tasiri, addini shine kan gaba.
Addini shine a gaba da komai.
Muhimmanci. Kwarai, a ci gaba da ƙoƙari, Allah saka alkhairi wajen ci gaba da irin wannan abu, zai taimaka ƙwarai wajen yaye wa al'umma wannan jahiliyan da ake ƙoƙarin dawo da shi cikin al'umma.
Jazakallah khairan, malam abin nan. Mun gode sosai. Allah ya saka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana?
Alhamdulillah, kuna magana da Hussein Usman.
Malam Husaini, muna maraba, bismillah. Daga ina, Malam Husaini?
Masha Allah, daga Nguru.
Muna maraba, Malam Husaini, bismillah.
Masha Allah, mana karatu ya fita face face, jazakallahu khair.
Masha Allah.
Duk mai neman gaskiya, insha Allah ga tunan ƙofa buɗe take, in dai saurari karatu, insha Allah zai ji karatu ya fita inda ya kamata.
Masha Allah, to Allah ya datar da mu.
Masha Allah, Allah ƙara albarka, masha Allah.
Amin amin, nagode sosai. To nan za mu dasa aya, Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.